To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suka faru a Manyan Mata, bisa yadda aka samu wasu tasgado da suke shirin afkuwa da ake neman za a iya daƙile wasu 'yan Kano ɗin wanda za a iya ganin za a iya sallama wasu, kuma wasu kuma za a basu su dawwama a cikin fim ɗin Manyan Matan. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Nadiya matar Zayid, a kan maganar da suke yi a cikin fim ɗin Manyan Mata, bisa yadda Laila ta bi kuɗaɗe ta hanyar ɗin akawun ɗinta. Hakan ne isa Zayid yake gaya mata wasu abubuwa da take yunƙurin aikatawa akan maganar tana so. Zayid ya siga ta kuma ya ba ta ƙarfin gwiwa 100% bisa yadda yake yunƙurin karɓowa matarsa haƙƙinta. Zayid yana ziga matarsa, wato Nadiya, akan haƙƙinsu ta zai fito. Amma wannan dalilin na isa Laila ta fito ta fara maganganu a cikin fim ɗin Labari Na, bisa yadda take cewa duk abubuwan da ake yi na abin alkhairi da ake wa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi, shi mijin nata, wato ko Zayid, baya gani. Buɗar bakin Zayid sai ce masu babu ruwansa da abin da ake yi da kuɗaɗen da ake kamowa a hannun jama'a. Ya ce shi kawai a ba su haƙƙinsa kuma a ba shi wato ko haƙƙin matarsa. Abubuwan da Zayid ya faɗawa Laila kenan. Laila ta faɗi wasu maganganu akan abubuwan da yake faruwa akan Nadia. Ta ce ba da mun ka wa Nadia budurci ba, kuma da mun ka masa budurci ba shi kansa din. Ta ce wani abu ne bata, wani abu ne kuɗin Manyan Mata bai musu ba, kuma wani rufin asiri da ba samu da kuɗin Manyan Mata ba. Kuɗin Manyan Mata shi isiya musu gida, kuɗin Manyan Mata shi ya musu aure, kuma kuɗin Manyan Mata da ta haihu shi ya ɗawaine su. Hatta ƙarshe ma da ta ce hatsarin da yi a cikin fim ɗin Manyan Mata, da kuɗin Manyan Mata aka kula da rayuwarsa, amma duk bai kalli wannan ƙoƙarin da aka yi ba, kuma bai kalli wannan halaccin ba. Abubuwan da ta dinga faɗawa Zayid kuma ta dinga faɗawa Nadia, ita Laila kenan. Laila ta ƙara ja musu kunne kuma ta ƙara ja musu kunne wani mai zafi, bisa yadda take cewa ya kamata duk abin da aka san aka duk mutumin da san an yi masa abu, to ya tabbatar da masa, kan mutum ya manta mai manta halacci. Abubuwan da Laila ta faɗawa Zayid kenan. Zayid abubuwan da ta fahimta, ta fahimci tabbas Nadia duk abubuwan da take yi ba kowane ɗaure mata gindi ba, kuma ba kowane ke tunzura ta ba, ke ziga ta ba, face mijinta, wato ko Zayid. Kuma ba kuma ne sa Zayid yake ziga ta ba kuma ke tunzura ta ba, saboda so yake in aka karɓi kuɗin ya bi ta kan kuɗin ya wasu uzurarrukan sa su. Su kuma Laila ta ce kuɗin su ba na wannan kada hankali wani ba, ta ce kuɗin su na rabawa talakawa ne da masu ƙaramin ƙarfi. Abubuwan da Laila ta faɗawa Zayid ɗin kenan. Nadia ta ce tabbas gaskiya ne, duk abubuwan da yake faruwa akwai mijinta ne yake buƙatar kuɗi, sannan kuma mijinta ne yake son a duba a ba su haƙƙin nasu. Amma ta ce ina, babu gudu babu jaraba, ba za ta bayar ba, za ta bayar ba. Wannan dalilin ne isa shugaban ƙungiyar Manyan Mata ta fito ta fara maganganu akan abubuwan da Zaid yake yi a cikin fim ɗin na Manyan Matan, saboda sun fahimci iya da matsala, sannan kuma iya kawo iya so ya haddasa fitina mai ƙarfi a cikin fim ɗin